Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau Laraba ne 15 ga watan Yuli 2025 ake gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Al'umma daga garuruwa sun zo domin halartar wannan jana'iza daga garin Daura da ke jihar Katsina. Garuruwanmu sun shiga shiru. Mun rasa jarumin da yake taka rawar gani a tarihin siyasa da shugabanci. Yau jana'izarsa ta gudana a Daura. Mutane daga kowane yanki sun shaida mutuwar mutumin da ya zama jigo a tarihin Najeriya. Yau muna cikin jimami, cikin baƙin ciki, cikin hawaye. Mun yi rashin babban mutum, jarumi ɗan ƙasa na gari, mai daraja da mutunci, Janar Muhammadu Buhari. Duniya ta yi rashi, Daura ta yi rashi, Najeriya ta yi rashi baki ɗaya. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga iyalansa, abokansa da 'yan Najeriya gaba ɗaya. Muna kira ga al'umma su faɗi alkhairi ko su yi shiru. Ina ruwanka da shi? Ka yi masa addu'a kawai ko ka yi shiru. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa kada mu zagi gawa, kada mu jefa zuci cikin ɗacin da zai cutar da ƙasa gaba ɗaya. Akwai mutuwa da take bayyana gaskiya. Akwai mutuwa da take koya mana darasi. Akwai mutuwa da take haddasa shiru a cikin hayaniya. Rayuwarsa ta zama tarihi, ko ka yarda da shi ko kada ka yarda da shi. Ya Allah, ka gafarta masa, ka tsarkake kabarin shi, ka sauya masa duniya da mafi alkhairi, ka ba iyalansa haƙuri, ka ba 'yan uwa da abokan arziki ƙarfin zuciya. Allah ya sanya haske a cikin kabarinsa. Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Ni ce Rahama Kabir Ibrahim a madadin Asra 24 TV gaskiyar zance. Muna jimami, muna kira da al'umma da mu ɗauki darasi daga wannan rasuwa. Mu kiyaye harsunanmu, mu adana mutuncinmu, sannan mu haɗa da addu'a. Wassalamu alaikum.